Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa a Mrs. Jemun Home. Ku danna mana subscribe tare da latsa ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ci gaban littafin Baƙon Lamari na marubuciya Safiya Mrs. Jemun. A yi sauraro lafiya. Baƙon Lamari kashi na 18. Duk abin da suke yi idanun Nafisa na kansu, ita dai kallo ɗaya ta yi wa Abu Sufyan ta ji mugun son shi ya kama ta. Hakanan take jin haushin Maryama, wannan baya rasa nasaba da ƙin sanya kayanta da Maryama ta yi. Ganin ba su da niyyar tashi hiran, sai ta miƙe a hankali ta ce, "Baba, sai da safen ku." "Allah tashe mu lafiya, Maryama." Tana shigewa ɗakin Nafisa, shi ma Abu Sufyan ya yi musu sallama ya nufi zaure ɗakin Jamil. Su ma ba su jima ba duk suka watse, kowa ya nufi makwancinsa. Wanka ta yi da ruwan sanyi ta fito kenan Nafisa ta shigo da sallama. Amsawa ta yi ba tare da ta kalli inda Nafisa take ba. Ita kam kallon fatar ta take yi cike da mamakin hutun da ya ratsa shi. Hakanan bai yi mata ba sai da ta matsa inda Maryama ke tsaye ɗaure da sabon zanin Nafisa wanda ta ɗauko cikin kayanta. "Kina da kyau Maryama, ga ki da suma tare da fata mai kyau da sheƙi. Da ganinki ɗiyar manya ce, shin ko me ya baro ku da gida, ya matsayin yayanki a gare ki?" "Tubarkalla masha Allah," ta amsa mata da hakan ba tare da zira ƙaramin hijabi ɗinta ta kwanta gefen ƙaramar katifan da ke ɗakin ta yi lamo kamar mai barci. Nan ko kewar Baffa da Abu Sufyan ne ke damunta. Ita sam gidan da mutanen ba su yi mata ba. Siririn tsaki Nafisa ta ja domin halin ko in kulan da Maryamu ta yi mata ya baƙanta mata rai. Shi yasa da ta zo kwanciya ta buge mata ƙafa cikin gunguni wanda ƙarara zaginta take yi. Sarai Maryama ta ji ta, amma dai sai ta yi kamar barcinta ya yi nisa. Barci ɓarawo ne kawai ya saci Maryama, yayin da Abu Sufyan shi kam ya share barcinsa hankali kwance saboda yana tattare da gajiya. Kiran sallan farko Maryama ta tashi ta yi wanka tare da ɗauro arwalla, ta jingina da bango ta yi ta jan hailala cikin ranta duk kuwa da bata da tsarki. A haka nan ta ci gaba da hailala har zuwa lokacin sallar subahi. Sai da ta kammala azkar sai ta matsa ta taɓa jikin Nafisa, a hankali take kiran sunanta. Miƙa ta yi babu ko salati ta ce, "Lafiya, me kike so?" "It is time for prayer, sister." Idanu waje Nafisa ke dubanta, ita kuwa ta haɗa rai domin ta tsani kallo. "Me kika ce?" Kamar ba za ta kuma magana ba sai zuwa can ta ce, "Cewa ne lokacin sallah ta yi." Washe baki ta yi tare da miƙewa, "Yo ai ni ban iya yaren Nasara ba sabida ba zuwa makaranta nake yi ba. Kin gani nan to da ƙyar baba ya matsa min na kammala aji ɗaya na sakandire, kuma ban san komi ba, na dai iya karatun Hausa, shi ma rubutawan wuya yake bani." Idanun Maryama lumshe take sauraron surutunta tamkar wacce kanta ya kwance. Daga cewa lokacin sallah ya yi sai kuma ta ɓalle da surutu. Tsaki ta ja wanda ya tsaya tsakanin lips nata. Ganin haka sai Nafisa ta shige bathroom tana tsinewa girman kan Maryama. Kafin gari ya waye Maryama har ta share gidan ƙal, ta haɗa wanke-wanke a gefe. Duk mutanen gidan na barci. Motsin mutum ta ji a bayanta, ta waiwayo a hanzarce, Abu Sufyan ta gani tsaye hannayensa harɗe a ƙirjinsa. Sunkuyawa ta yi ta gaishe shi, daga haka ta shige ɗakinsu ba tare da ta jira amsawarsa ba. Murmusawa ya cikin girgiza kai ya juya zuwa zaure. Dole ki koyi zama da kowace irin mutane domin ta hakan za ki gane yanayin rayuwa da kuma ƙalubalen da ke tattare da ita. Zancen da Abu Sufyan ke yi kenan cikin ransa. Zuwa ƙarfe 8:30 na safe har mama ta kammala dama koko da ɗumamen tuwo, ta sanya wa kowa nashi ta kuma killace na mai gidanta a gefe. "Nafisa, fito ki ɗauka maku abin karyawa kada ya huce." Fitowa ta yi tana murza idanu domin barci take yi, maganar mama ya tashe ta. "Ungo soma miƙa baƙonmu sannan ki zo ki ɗauki naku." Jiki na rawa ta ɗauka zuwa ɗakin zaure. Tura ƙofar ta yi a daidai sadda Abu Sufyan ya fito wanka. Gajeren wando kaɗai ke sanye da shi. Ajiyewa ta yi kanta a ƙasa ta fice da sauri.
Da kallo ya bi bayanta, a take hango ƙarancin tarbiyya a tare da ita, saboda ya kamata ta yi sallama kafin ta shigo, sannan ya dace ta gaisar da shi a matsayinsa na babba gare ta. Kayan da Jamil ya fitar masa ya sanya rigar shadda tare da mai da dogon wandonsa, sabida wandon kayan ya ɗagile masa sakamakon Jamil baya da tsayi. Kokon ya sha sosai sannan ya shigo ciki ɗauke da sallama. Mama ya samu zaune tana cin tuwo, zama ya gefenta suka gaisa. Yaro, ƙanwarka ta ƙi cin komai tun jiya da Nafisa ta matsa mata ta ci, sai ta soma yi mata kuka. Yanzu haka tana can ciki sai kuka take yi. Ba tare da ya ce komai ba ya miƙe zuwa ɗaki, ya hango ta kwance saman katifa, ta juya wa ƙofa baya, sai shashshekan kuka take yi yayin da Nafisa ke karyawa hankalinta kwance. Zama ya gefenta, ya miƙa hannu ya juyo da ita, tana ganinsa ta faɗa jikinsa tana kuma sakin kuka. A hankali yake shafar bayanta yana rarrashinta cikin Fulatanci har ya yi nasarar ta daina kuka, ta sauko ta zauna gabansa kanta sunkuye. Baki da hanci Nafisa ta buɗe take kallon su cike da mamaki, don ita ko da wasa yayanta Jamil ba zai rungume ta ba. Me za ki ci? Ƙwai. Dafaffe ko soyayye? Soyayye kuma da tea mai kauri, amma banda bread. Ok, daga haka ya fice. Nafisa ta matso kusa da ita, amma kin san bai dace kina yarda yana rungume ki ba ko? Wani kallo Maryamu ta sauke mata ba tare da ta ce ƙala ba. I, baya da kyau tunda kin balaga shi ma haka, kada wata rana shaiɗan ya shiga tsakaninku ku aikata abin da bai dace ba. Kamar na me fa? Ta jefa mata tambayar. Na abin kunya mana. Idanu waje Maryama ke dubanta, ganin haka sai ta fice abinta tana mai jin haushin Maryama, wanda ita kanta bata san laifin da ta yi mata ba. Sai da Abu Sufyan ya dawo a tsakar gida ya sami Mama da Nafisa suna hira, amma suna ganinsa sai suka yi shiru. Leda ɗaya miƙa wa Nafisa, sannan ya dubi Mama ya ce, "Don Allah zan sami ruwan zafi?" "I, ke Nafisa, ɗibo masa a flask." "Mun gode Mama." "Ba komai Safayanu." ‘Yar dariya ya jin sunan da ta kira sa da shi, wai Safayanu. Kuma Abu Sufyan sunar yake. Ita ma dariyar ta yi, "To Abu Sufyan, yauwa mamanmu ta gyara sunan," ya yi magana tare da shigewa ɗakin da Maryama take. Girgiza kai mama ta cikin furta "Uhum", da alama ya fi ‘yar uwarsa daɗin mu'amala. Ko da Nafisa ta kai mashi ruwan zafin, rungume da juna ta ci musu, har ta juya za ta fice Abu Sufyan ya ce, "Dan ɗan ji mana ƙanwata." Juyawa ta yi, "Zauna mana." Zama ta tana kallon Maryama ta gefen ido. Kin gane ba wani abu yasa muke ba wa junanmu kulawa ba illa mu ɗin marayu ne masu tsananin shaƙuwa da juna, don haka kada ki sake cewa za mu yi abin kunya, don dangantaka mai ƙarfi ke tsakaninmu wanda rungumar juna ba komai ba ne a cikinsa. Sannan ina roƙonki da ki riƙe Maryamu tamkar 'yar uwarki ta jini wanda mama ta haifa. Don Allah ka yi haƙuri, rashin sani ne yasa na yi furucin, kuma ni 'yar uwa na ɗauke ta, ita ce dai ta ƙi amsa ta. Wai haka ƙanwata, ya ce da Maryama. Shiru ta tana wasa da yatsun hannunsa. Yi magana mana ɗiyar Baffa, alfaharin hammanta. Murmushi ta yi tare da kai masa dukan wasa a ƙirji. Hannun ya riƙe ya matse. ‘Yar ƙara ta saki cike da shagwaɓa ta ce, "Na amshe ta kawai, ina cikin kewar Baffa ne." To kin ji, ita ma ta amshe ki, wani lamari ne danne ta nuna miki. To kuma sai ta daina yawan kuka irin na yara masu shan nono. Dariya suka sanya dukkansu jin zancenta. Zauna mu karya tare ƙanwarmu. Ɓoye fuskarta ta yi ta fice da sauri tana cewa, "Ai ga namu can ka ba mu." Bayanta suka bi da kallo. Maryama ta ja siririn tsaki. Lafiya ƙanwata? Just ban jin daɗin zaman gidan nan haka nan kawai, mutanen ba su kwanta min ba. Ki tsarkake zuciyarki Maryama, ki amshi ƙaddararki da hannu biyu. Zaman nan gidan shine rufin asirinmu, kuma ta nan ne zan cika wa Baffa burinsa na ganin kin sami ilimin boko cikin kwanciyar hankali. Kai Hamma, makaranta za ka sanya ni wai? Cike da murna ta yi magana. Insha Allah daga yau zan soma duba makarantun garin har in samo wacce ta dace da ke mai kyau. Thank you Hamma, I love you. I love you too alfahari na. Rungume shi ta yi tare da sakar masa peck a cheek. Oya, sake ni ki zo ki yi breakfast. Da kansa yake bata egg ɗin a baki, ita kuma tana kurɓan tea. Tas ta shanye.
Ta kuma cinye ƙwan ta yi hamdala. Cikin kallon idanun Abu Sufyan ta ce, "Hamma, ina buƙatar inner wear dan na jikina tun jiya ya ɓaci. Allah ƙyanƙyamin jikina nake ji." Tam, jira ni yanzu zan samo miki zuwa anjima, sai Nafisa ta raka mu inda ake saida sutura mu samu. Na gode Hamma, Allah ya bar mu tare. Amin ya rabbi. Suna cin abincin rana ne Abu Sufyan ke sanar da Jamil cewa anjima Nafisa za ta raka su kanti siyo kayan sawa. A'a ɗan uwa, ka bari gobe da safe na kai ku cikin kasuwar Kano ku yi siyayyar ku don ya fi sauƙi a can. Tam, na gode. Ba komai, a yanzu an zama ɗaya. Kana karatu ne? Abu Sufyan ya yi masa tambaya. A'a, na dai kammala secondary. Me yasa baka ci gaba ba? Na fi son 'yan buga-bugan da nake yi don ta fi kawo min kuɗi kuma hankali na kwance, kowa ya yi ta sha'awarka, amma in ka ce za ka yi karatu to wallahi ramewa mutum zai ƙara yi, gashi ka gama karatun babu aikin yi sai uban girman kai. Ayya, ka yi wa ilimin boko mugun fahimta ɗan uwa. Ita fa gishirin rayuwa ce, in ka daure ka yi ta tana da daɗi, sannan hatta buga-bugan da kake yi za ka fi jin daɗin aiwatar da ita. Idan kana son yin karatu amma babu mataimaki fa, domin ka san sai da kuɗi ake yin sa. Haka ne, tun farko da wannan statement ɗin ka kawo mun da na fi saurin fahimtarsa ɗan uwa. Dariya Jamilu ya sanya. A yanzu ka fahimta. Yes brother. Suka sanya dariya cike da nishaɗi. Maryama tun breakfast da ta yi har yamma bata ƙara cin komai ba, saboda duk yadda ta so ta ci abinci kasawa ta yi, don girki ne irin na masu ƙaramin ƙarfi wanda babu kifi balle nama. Hatta Abu Sufyan daurewa yake yi ya ci domin yana son sabawa da sabuwar rayuwar da suka shigo. Haka yana son Maryama ta saba da rayuwar, shi yasa ya ƙi shigowa gidan har sai da ya sallaci isha'i. Lokacin da ya shigo tana zaune gaban baba, tambayarsa take inda Abu Sufyan ya tafi. Bai kai gaba ta amsa ba sai ga sallamarsa. Tashi ta yi da sauri ta isa gabansa, ta tsaya cike da shagwaɓa ta soma cewa, "Na kasa cin komai tun karyawan safe kuma yunwa nake ji." Mu je ki ci abinci Maryama. Tea zan sha ko madara? Tuwo za ki ci domin ki sani yanzu ba kamar muna tare da Baffa ba ne inda kike samun ko me kike so. Shi yasa muke yawan nusar da ke rayuwa ta kan iya juyawa. To yanzu kin ga lokaci yayi, don haka dole ki amshe ta da hannu bibbiyu, sai ki ga wata rana inda rai da rabo kamar ba a yi ba. Ni kan Hamma please keep silent Maryama. Oya mu je na baki abinci. Ganin idanun mutanen gidan duk na kansu sai ta saka hannu ta soma ci. Shi kuma yana ci gaba da yi mata nasiha da ta amshi rayuwar da suka tsinci kansu ciki. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan ya ɗauko ƙunshin nama cikin aljihunsa ya miƙa mata. Tura baki ta yi cike da jin haushi. Dariya ya soma yi mata, ta sauke kanta ƙasa. Afuwan Maryama, yanzu kin ga ai sai ki shashe baki da shi ko? Ai na ƙoshi Hamma, sai dai ka bawa Nafisa. A amsa ki ajiye, gobe sai ki ci. Su Nafisa ga nasu, ya nuna mata wata leda. To ka ajiye min zuwa gobe. To shikenan, yanzu ya cikin naki, ya daina ciwo ko? Ita amsa can ƙasan maƙoshi. Masha Allah, Allah ƙara sauƙi. Amin. Taso mu je cikin jama'a a yi hira. Ta nan ne za ki ƙara sakewa da kowa na gidan da ma maƙwabtansu. Amsa ta yi tare da miƙewa. Ya kam ta sake sosai. Hakan sanyo baki cikin hira amma ta fi wa Abu Sufyan magana, sannan sakewar nata shi ma don tana gefensa ne zaune. Ganin ta soma man barci sai ya umarce ta da ta tashi ya raka ta ta kwanta. Sai da ya tabbatar da ta yi alwala tare da addu'a har sai da barci ya soma ɗaukanta sannan ya baro ta cike da tarin ƙaunarta mara misaltuwa. Abin da ka yi shine daidai Abu Sufyan, domin na fahimci ƙanwarka gata yi mata yawa, gashi rana tsaka kun rasa jigonku. To ka ci gaba da jajircewa akan yadda ka soma, wata rana ita ce mai sanar da wani yau da gobe. To baba, na gode da ƙarfafa min gwiwa. Ba komai, ai kun zamo ‘ya'yana. Fata na dai Allah ya taya ni riƙo cikin amincinsa. Amin baba. Cikin hiran yake sanar da su inda za su je gobe, suka yi musu fatan alkhairi. Washe gari bayan sun kammala kalaci sai suka sami mota a bakin titi suka nufi birnin Kano. Sai kallon hanya Maryama ke yi cike da nishaɗi.
Abu Sufyan na lura da ita tunda suka fita gida ta saki ranta, hatta Jamil ya sha mamaki da ya ga yadda take hira da Abu Sufyan cike da karaɗi, tamkar ba ita ce miskilan nan mai baƙin rai ba. Kallo sai da suka shiga birnin Kano, baki da hanci ta saki tana kallon gine-gine masu kyau. Cikin ƙunshe dariya Abu Sufyan ya ɗora tafin hannunsa saman bakinsa ya yi whispering nata. "Rufe bakin, kada ƙuda ya faɗa ki haɗiye ba tare da kin sani ba." Hararen wasa ta sakar masa tare da gyara zama tana ci gaba da kalle-kallenta. "Allah da gaske nake yi Maryama, ki natsu, kada mu shiga kasuwa ki sa a yi ta kallon mu." "To na kulle ido na Hamma, sai ka zamo min ɗan jagora." Dariya Jamila ƙyalƙyale da shi, wasu waɗanda ke sauraron diramar tasu a cikin mota na taya shi. "You see, to wannan kaɗan aka yi akan wanda za a yi mana in har baki koma natsuwarki irin na 'yan birni ba." "Allah na koma Hamma, ba zan yi ƙauyanci ba, zan ɗauko irin rayuwar da nake karanta a cikin littattafaina." "Good girl Maryama mai kaifin basira." Siririyan dariya ta saki. Wannan karan duk yadda Jamil ya so jin me suke cewa sun ƙi bari, domin zance ne suke yi cikin raɗa. Sayayya mai yawa suka yi wanda mafi yawanci na Maryama ce, tun daga kan inner wear, dogayen riguna, material atamfa har da lace. Shadda ce ta ce ba ta so. Suka ba wa tela ya ɗinka wasu, sauran sai bayan kwanaki 2 Abu Sufyan zai zo ya amsa. Babban katifa ya saya mata, aka ɗinka zannuwan gado biyu tare da labulayen ƙofa da windo, har da madaidaicin stool ya siya mata. Kayan kwalliya kam sai da Jamil ya yi magana sannan ta dakata da ɗiba, wanda duk turaruka sun fi yawa ciki. Kaya fa kamar sabuwar amarya, haka aka loda shi cikin babban akwati. Abako kam bag and shoes aka zuba. Bakin Maryama ya ƙi rufuwa don murna, sai bayan azahar sannan suka baro kasuwan. "Me za ki ci ƙanwata?" "Daɗi ya ƙosar da ni Hamma, amma dai ka saya min gasasshiyar kaza da yogurt mai ƙanƙara, sai babban kalin orange drink." Idanu waje yake dubanta yayin da Jamil yake ta dariya sosai, salon Maryama ke burge shi. "Da a ina kika san waɗannan kayan? Kai kake siyo min in ka je Maraɗi. Wai har ka manta?" Sosa kansa yi ba tare da ya ce komai ba, ya tsallaka titi inda ya hango ana gasa kaji. Guda uku ya siya, Maryama da Nafisa, Baba da Mama, sai shi da Jamil. Haka drinks ɗin duk su ma kowa da nashi. Ya kuma haɗawa Maryama kayan tea mai yawa. Kuɗi kam sun girgiza, amma duk da haka da sauransu sabida kuɗaɗen masu yawa ne. Faɗa Baba ya soma yi sadda ya dawo ya ga irin kisan kuɗin da Abu Sufyan ya yi. Sai haƙuri yake bashi, amma a ƙasan ransa sam bai ga kuɗaɗen da ya kashe ba. Lamari in na Maryaman Baffa ne bai jin zai tsaya wani lissafi. Cikin kwanakin da suka biyo baya, Maryama ta soma zama 'yar gida domin tana samun abin da take so daidai gwargwado. Don haka ta saki jikinta, duk baƙin ran nan ta ajiye gefe, amma dai takan taɓa miskilanci musamman in tunanin Baffa ya faɗo mata. Ci ne kullum da shi za ta karya, da rana in ta ga dama ta ci abincin da aka dafa, da daddare Hamma ya kawo mata nama ko soyayyen ƙwai. Ɗakinsu ya zamo na 'yan gayu domin baya rabo da ƙamshi. Tuni salon Nafisa ya ƙaru amma wurin ƙawayenta, don Maryama kam ta kera saninta wurin ƙwalisa. Kullum sai Abu Sufyan ya yi wa Baffa sadaka domin hasken ya kai zuwa kabarinsa. Lokuta da dama Maryama kan sa shi zub da hawaye in har kewan Baffa ya bijiro mata. To yini kuka take yi, kuma rarrashin duniya ba za ta yi shiru ba har sai Abu Sufyan ya zo. Sosai yake nuna mata addu'a ya fi buƙata a gare su, ba wai yawan kuka ba. Cikin watanninsu na biyu da zuwa garin Kura, Abu Sufyan ya kammala komi na hidimar karatunta wanda za ta soma daga JS1 saboda ta ci interview da aka yi mata. Ya yi mata duk takardun shaidan kammala karatun firamare da birth certificate, don haka registration bai ba shi wuya ba. Makaranta ce ta kuɗi mai haɗe da Islamiyya, wanda in ta tafi tun ƙarfe 8 na safe sai ƙarfe 5:30 za ta riƙa dawowa. Ranar Saturday and Sunday Kuma tun ƙarfe 9 na safe sai ƙarfe 4:30 za ta dawo, shi kuma hadda ne. Sosai tsarin karatun ya faranta wa Maryama rai, dama ba ta son surutun da Nafisa ke isarta da shi, ita da ƙawayenta masu zaman banza marasa son karatu. Ta soma halartar makarantar mai suna Nurul Haq cikin sa'a kuma cike da farin jini saboda hazaƙanta. Kuɗin makaranta na shekaru 2 Abu Sufyan ya biya mata saboda gudun kada kuɗaɗen hannunsa su ƙare ya zo yana zare idanu, amma ya ƙudurta ba zai zauna zaman banza ba, zai riƙa zuwa car wash don neman na ɓatarwa da hidimar Maryaman shi, har da taimakon Baba wurin cefanen gida, saboda ya gama karantar Jamil yaro ne mara zuciya wanda ba wani buga-bugan da yake yi sai yawo da abokanan banza, amma dai baya shaye-shaye. Karatu fa na yi wa Maryama daɗi fiye da tunaninta, ga ƙawaye 'yan gayu da ta haɗu da su a can inda ta ƙara zama 'yar ƙwalisa. Yanzu haka ba ta yi wa Abu Sufyan magana da Hausa sai dai Turanci ko Fulatanci, kuma duk in sun gama lesson da shi takan koya masa abin da bai sani ba cikin kalmomin Larabci, domin shi ma tana ganewa a fanninsa. Waiwaye adon tafiya, rigar Arɗo Jume. To, a nan za mu dakata.